Na ya zama gaske mafarki na.
Nan Allah ya nuna mana ita.
Amin amin ƙawata.
Allah ya sa.
Ummu, gaskiya zuciyata ta zurfafa cikin ƙaunarki. Kuma a kowane lokaci idan ina son kasance farin ciki, to sai na shigo da tunaninki cikin zuciyata. A wannan lokacin sai in ji na samu nutsuwa, jin daɗi da annashuwa da farin ciki. Wasu lokuta kuma da dama sai dai in ga hawaye yana zuba daga cikin idanuna, wanda bana ƙaunar cewa in ga hawaye yana fita daga idanun ɗaya daga cikinmu, ko ni ko ke. Amma kuma bana da na sanin duk wani hawaye da zai fito ko kuma duk wani abu da zan iya aikatawa a dalilinki. Sai dai ina tsoron abu ɗaya. Ban san yadda zan kasance ba a lokacin da na rasa ki a rayuwa.
Zuciyarka ta daina bijiro maka da abin da ba zai taɓa zama gaskiya ba. Ba za ka taɓa yin nadama ba, saboda iyayena suna son ka fiye da ni ma, musamman ma Abba.
Ummu, menene sirrin damuwanki? Sanar da ni me ke damunki.
Zainab, ban san irin gararin da rayuwata za ta shiga ba a duk lokacin da na rasa Usman.
Ummu, na rasa wani irin ƙauna kike wa Usman. Anya kuwa baki zurfafa ƙaunar nan naki ba? Ina fargaban wata rana zurfin ƙaunanki ka iya zama illa a gare ki.
Soyayyar da nake yi wa Usman dawwamammiya ce a cikin ruhina. Ba na tunanin zan iya rayuwa babu shi.
Ummu Usman, Allah bar ku tare. Allah kai ranar bikin ku dan kwasan gara.
Usman, ko da a ce an halce ka da dogon jinin ne a cikinka, bai kamata a ce kana yin wa'ansu abubuwa haka.
Hamis, ni ma fa ban san dalili ba. Ban san mafari ba kuma ban san ƙarshen soyayya ta da Ummu ba. Abin da na sani kawai ina matuƙar son Ummu a cikin zuciyata. Kuma ta mamaye wani ɓangare da ke cikin rayuwata. Idan akwai wani abu da nake alfahari da shi da farin ciki a rayuwa, to bai wuce samun Ummu a rayuwa da Allah ya bani ba. Kowane lokaci na kan Ubangiji na godiya da ya mallaka min ita a matsayin masoyiya.
Gaskiya, ni ma na roƙi Ubangiji Allah ya san wani kwatankwaci daga cikin ƙauna irin taku. Ina muku fatan alheri. Ina muku fatan Ubangiji Allah ya ba ku har zuwa ƙarshen rayuwarku.
Amin da Nabi Rahmat.
Saboda gaskiya a wannan zamanin a samun masu yani da na gani a zahirance irin ku, wallahi sai an duba.
Wato a kowane lokaci ba na iya samun nutsuwa ko kuma sukuni idan har na waye gari ban ganki ba. Shi yasa kika ga kowane lokaci sai kiga na damu. Duk inda nake hankali na sai ya tashi. Sai na zo na ganki sannan zan samu nutsuwa. Saboda Gaskiya irin son da nake miki ba na yi wa kowa irin shi a duniyar nan.
Na gode da irin kulawar da kake nuna min.
Na samu labarin cewa abbanki yana son ganina.
Haka ne. Yanzu ma za ka iya shiga don ku gana ko?
Anya kuwa? Abin da za a yi yanzu, ki zuba ido kawai ki ga inda zan kai ki.
To shikenan. Za mu gani. To yanzu in ka tafi yaushe za ka dawo?
Sai nan da awa 72.
Awa 72, kwana 3 fa kenan.
Yayi yawa ne?
To ai ina ganin wannan lokacin ma na yi kwana 2 a gidanka.
Oh, ashe fa gobe za a ɗaura mana aure. Na manta ne. To zan dawo nan da awa.
A ce dai nan da bayan isha'i kawai.
Yayi, your wish is my command.
Sai ka dawo.
Na cika burina in na ga ranar aurena, in na ganna a ɗakina biyayya zan yi ga angona.
Ranar.
Na cika burina in na ga ranar aurena,
Ba na so ki furta kalaman saɓa wa mahaliccinki. Don yin hakan.
Allah ya sada shi da ruwan alkausara, amma bai kamata a ce kina yin kuka ba.
Ummu. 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 Usman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba Ummu. Kina ganin rayuwa za ta ɗore miki a haka? Yaushe kike tunanin samun kwanciyar hankali idan ba kya nema wa kanki sauƙi? Yau fa kwana 2 kenan a gidan nan baki ci abinci ba. Ganin haka yasa na shiga kicin na dafa miki irin abincin da kika fi so. Shi ma gashi nan yadda na kawo shi haka zan tattara shi. Gaskiya Ummu, kamata yayi ki yi ƙoƙarin magance wannan dawwammamen damuwar da ya dame ki a cikin zuciyarki.
Ko na ci abincin nan ba shi da daɗi a harshe na. Ba shi da amfani a gurina. Gara na rayu a haka saboda ba ni da wani sauran farin ciki. Kuma na san ba zan same shi ba nan gaba.
Sannu Ummu. Allah ya sauwaƙe. A dukkan alamu, na kula kai ma damuwa ta fara yi ma yawa. Bambancin ku da Ummu kawai, kai kana cin abinci ita kuma ba ta ci.
Ba ta cin abinci.
Ƙwarai, ba ta komai banda aikin kuka.
Yaushe farin ciki zai zo wa Ummu? Yaushe ne farin ciki zai dawo gare ki Ummu?
Ka yi haƙuri. Wata rana hakan zai zama tarihi a rayuwarmu. Mu dai, mu yi wata addu'ar samun sauƙi.
Salamu alaikum. Sunana Nura. A Hausance ana nufin haske. Kada ki yi Allah wadai ko nuna ko in kula ga wannan kira da kike amsawa a halin yanzu. Mamallakin muryar ya kira ne ba don komai ba sai don jajantawa ga juna na rashin babban jigo. Ummu, na tausaya matuƙa ga zuciya mai cike da annashuwa a lokacin da ta rasa ɗaya ɓangaren da ke riƙe da ita. Duk da ni mata wa zuciyar abar tausayi ce, ina yi wa babban jigo fatan rahama mai ɗorewa. Bayan wannan, ki yi min afuwa Ummu, ki gafarci kalamina mai shirin bayyana daga harshe na. Ba san ta wane kunne lafazin zai shiga ba. Idan na yi sa'a ya shiga ta kunnen dama, zan fi kowa farin ciki. Don burina ya cika, zan kuma kasance mai laulayin ƙauna. Da na yi rashin sa'a, lafazina ya shiga ta kunnen hagu, shirin da bana ƙauna.
Faɗi lafazinka, kana tare da amincina.
Na kasance mutum mai wadatuwar zazzaɓi irin na ƙauna. Wannan karin zazzaɓi ya yi min kamun kazar kuku, ta yadda har yake neman rikidewa zuwa ciwo marar daɗin ɗanɗano a wurin ambato. Ki yi haƙuri Ummu, ban fiye tsawaita batu ba. Wannan karan na tsawaita ne kawai saboda samuwar nishaɗi a zuciyarki, wanda hakan ne babbar manufata. Na kasance mutum mai wadatar zazzaɓi irin na ƙauna. Wannan karin zazzaɓi ya yi min kamun kazar kuku ta yadda har yake neman rikidewa zuwa ciwo mara adadi mara daɗin ɗanɗano a wurin ambato. Ki yi haƙuri Ummu, ban fiye tsawaita batu ba. Wannan karin na tsawaita ne kawai saboda samuwar nishaɗi a zuciyarki, wanda hakan ne babbar manufata. Tunda labarin ki ya riske ni, ban gushe ba sai da na ji tausayinki ya cika ruhina. Na kwaɗaitu da son daidaito zuciyarki zuwa alƙiblar ƙauna. Na himmatu ga son wadatuwa da murmushi a fuskarki. Na kuma shagaltu ga ambaton kyawawan kalamai da zuciya mai gagarumin neman mafaka irin ta ƙauna.
Me yasa ka zaɓi ka wargaza min burina a maimakon ka taya ni cika muradina? Me yasa ka zo min da siffa mara daɗin misali a zuciyata?
Ko kusa Ummu, bana nufin wanzuwar ruɗani a wannan zuciya, face ina son sama mata abokiyar tarewa. Bana muradin yin illa gare ta, face ina kwaɗayin wadatuwar farin cikinta. Ummu, a duk lokacin da mai ruwan sama ya wayi safiya, nakan kasance cikin tunani mai zurfi. Wasu lokutan nakan zargi kaina da zurfafa begen wadda bata san ina yi ba. Ki tallafa wa jaririyar soyayyata, ina cike da tabbacin zaki dariya har ma ki kyakyata. Ki tallafa wa jaririyar soyayyata, ina cike da tabbacin zaki dariya. Ba ni da burin da ya wuce ‘yantar da zuciyarki daga ƙangin bauta, tunani, fargaba da taraddadi.
Amma a yanzu ban san haƙiƙanin me zan ce da kai ba. Sai dai ina maka fatan alkhairi.
Ina fatan kyakkyawan maraice Mai samar da farin ciki ga zuciyar ma'abociyar karamci.
Faɗi uzurinka don ina tare da mahaifiyata ne muna aiki.
Na ji daɗi da kika kasance tare da Hajiya a lokacin da nake wannan kira. Da za ki aminta da na baki saƙon gaisuwa irin ta iyaye.
Zuwa gawa.
Zuwa ga mama uwar kyawawa mai kyawun hali.
To na gode, za ta je.
Hakan ya nuna mana mun samu sabon suruki kenan.
Ba za ka kai Usman ba.
Wane ne in yi wannan tunani? Ai ko giyar wake na sha, wannan tunanin ya yi wa ƙwaƙwalwata yawa, bare ma da hankalina.
Haka na iya faruwa. Ka dai ci gaba da addu'a.
Nan da wata ɗaya da son samu ne, ina da muradin haɗuwar mu ta kasance mata da miji.
Shikenan. A huta lafiya. Sunan shi Nura, kamar yadda ya faɗa min. Kuma ya ce min shi ɗan gidan Alhaji Ibrahim S.I. Sannan yana karatu a ina.
To yanzu shi wannan bawan Allah kin aminta da shi, me matsayin shi a wurinki?
Gaskiya Hajiya ban sani ba ko son shi nake ko ban son shi nake ba. Ni dai kawai abin da na sani shine ina tunanin shi. Kuma idan ya ɗauki tsawon lokaci bai kira ni ba, nakan ji ba daɗi a rayuwata.
Ummu, na fahimci shakuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninku, kuma kuna son junanku. Idan abbanki ya dawo, zan sanar da shi domin ya gudanar da bincike a gidan yaron ko?
Biyayya zan maka mai sona
To, kamar yadda Hajiya ta umarce ni da na yi bincike akan yaro,
yi maka shi zan ba zan ci.
hakika na yi.
Ina yi maka soyayya
Na yi bincike, na kuma gano da gaske ne ɗan gidan Alhaji Ibrahim S.I. ne.
Alhamdulillah.
Kuma wani abun sha'awa ma shi kansa mahaifin yaron ai mutumina ne.
Abu ya yi kyau.
Allah kuwa. Eh. Saboda haka ba wani abu.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin. Ashe mun kusa shan biki.
na cika buri.
Ranka da zai da nake tahowa akan hanya ta shigowa wannan gari. In gaida mahaifiyata kamar yadda aka saba. Shi ne na gama da wannan yarinya a gindin wata ɗorawa ta haɗa kai da gwiwa. To, ne maganar duniya ne na gani ba da san abin da take shi, to bari in zo da ita. Ko Allah ya sa za a sami iyayenta sai a miƙa ta ga iyayenta.
Hakika na ga wannan yarinya jiya. Tana ta ya garari haka a jikin hanya a gindin wata bishiya.
Ina tsammani yarinyar nan iyayenta ba a garin nan suke.
Wato Alhaji Nura, da za ka iya, da na baka shawarar taimaka ma yarinyar nan ta hanyar zaunar da ita a can birni a hannunka. Domin na tsaya na yi tunani a duk garin nan ban ga wanda zai iya riƙe ta da daraja kamar yadda za ka iya riƙe ta. Wataƙila wata rana ka yi alfahari da ita.
To, ɗan kaɗai kamar yadda ka buƙata, na amince. Zan tafi da ita cikin birni can gidana. Idan Allah ya nufa an ga iyayenta, to a yi min magana in dawo da ita. In kuma Allah ya sa ba a ga iyayenta ba, to shikenan ni na yadda na amince zan riƙe ta amana tsakanina da Allah. Eh.
Allah ya taya ka riƙo.
Kuwa kyakkyawa da ita Alhaji.
Kamar yadda kika ce yar kyakkyawan nan, haka nake roƙon ki Lare don Allah don Annabi mai kyakkyawan zama da ita. Ki riƙe ta amana, tamfar yadda kika tsuguna kika haifa a jiki.
Ai Alhaji, tun lokacin da kuka shigo da yarinyar nan, na ji ta a raina fiye da kai. Kuma na yi maka alƙawarin zan riƙe ta fiye da 'yar da za mu haifa nan gaba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To na ji daɗin wannan kalma ne ma. Ubangiji Allah ya ba mu riƙon wannan amana. Eh. Ummu, yaya. Daga yau, Ummu, yau ji. Ummu, yaya. Kina ji ko? Daga yau. Kin ga baba ki ga tana. Yaya aka yi? An da makarantas?
Eh.
Ye? To me aka koya muku a makaranta yau?
An koya mana Turanci.
Ye? Turanci? Da kyau, mangwafa kenan. Yanzu bari in ji wanne irin turanci aka koya muku.
An koya mana idan za mu gaida abbanmu da safe mu ce "Good morning, Daddy."
Ye? Good morning, Daddy. Eh, ko da waje. Eh, to ki sai da za mu da ke? Wannan gaisuwa ba ta rana bace. Ko ba haka ba ne? Gaisuwa ce ta safiya. Saboda haka daga gobe idan muka tashi kafin mu tafi makaranta sai ki min irin wannan gaisuwa. Ya zaki ce?
Good morning, Daddy.
Yawa, duk haka za a yi. Eh.
Daddy, ina Umma?
Ummanki gaskiya ummanki tana gida.
Ai ke ma kin san ba za ki ganta a nan ba. Eh, amma da yake kin dawo makaranta, ke ma kin san ai al'adar tawa. Muddin kika dawo daga makaranta to ni kuma na tashi daga ofis. Bari in tashi yanzu mu je in kai ki ga umman ki ko? Ye. Ummu kenan, mu je ko mu goya ki.
Umma, ni ma yau zan bi ki kicin.
Kicin kuma Ummu, me kuma za ki bi ni ki yi a kicin?
Umma, ba kin ce za ki riƙa koya min abinci ba?
Idan na koya miki yadda ake dafa abinci za ki rinka dafa mana ni da abbanki?
Eh, zan riƙa dafa muku shayi.
Alhaji, yarinyar nan fa ta fi so na da kai.
Haba, a hakan? Ai yadda na shaƙu da Ummu. Wallahi ke dai ko ganin danjin ba za ki ba. Ai ba za a haɗa ba ko Ummu? Eh?
Haka Ummu.
Ummu.
Zo Ummu. Da ni da abban ki wa kika fi so?
Dukan ku ina so.
La, wallahi ta faɗa ne dan dai kawai dai irin dai kadda ki cire ta miki abin nan. Allah wallahi. In da ke ni da na ga dama sai i. Assalamu
Ba na muradin ganin ka a gabana. Ba na kwaɗayin jin muryan kamar daɗin ɗanɗano. Ba na kwaɗayin ganin fuskan ka mai cike da rashin gaskiya. Ka fita ka fice ka bani wuri.
Me isa kuka kasance masu masifar san kanku? Dan me isa muka wanzu muna mai masu nuna muku adalci, amma ku ba kwa san nuna mana adalci? A irin haramtacciyar rayuwar da na same na shiru na zauna da ke haka ba tare da na faɗa miki laifin da kika yi ba. Wai ni
Laifin me na yi maka? Ka faɗa min, laifin me na yi maka?
Ina jin ki. Haka ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene amfanin bariki? Menene amfanin yawon banza? Menene amfanin bin mijin da ba na sunna ba? Ina son haihuwa kamar in yi da kaina, amma babu dama, sata a lahira. Likita ya tabbatar min da ba zan taɓa haihuwa ba har abada. A sanadiyar lalata mahaifana da na yi da kaina. Tashi a yau na waye gari ina zub da hawayen da na sani. Ina nadamar aika-aikan da na yi a baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wannan shine laifin da kika yi min wanda ya kai a ce na rabu da ke kwata-kwata a rayuwa. Amma na zaɓi rufa maki asiri in zauna da ke haka. Shi kenan ni yau sai akan maganar aure dan na zaɓi sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, shikenan sai ya zama cin mutunci, cin zarafi da cin amana. Ko kaɗan. Ni wannan abin da na ɗauke shi, na ɗauki wannan a matsayin halacci na ɗa namiji, amma ba cin mutunci ko cin zarafi ko cin amana ba.
Kai haƙuri Alhaji. Hakika na zalunci kaina. Tabbas ban yi wa kaina adalci ba. Yaya zan yi da kaina a gaban Ubangiji na? Na yi nadamar ɗaga muryar furta kalamai a gare ka. Na yi nadamar saka ka a damuwa maimakon share hawayenka. Na yarda, na amince da wannan auren da kai. Na yi alkawarin riƙe Ummu a matsayin ƙanwa ba kishiya ba.
Ba komai. Na yafe miki Lare har ga Allah. Kuma dangane da laifuffuka da kika aikata wannan kuma tsakaninki da Allah ne kamar yadda kika faɗi. To amma kuma ki sani shi Allah gafurur rahim. Allah ya yafe mana kurakuran mu baki ɗaya. Ni dai kam na yafe miki.
To na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Yanzu ina Ummu ɗin take?
Ashe ba ku kuka haife ni ba?
Ba mu muka haife ki ba, Ummu.
Me hujjarka na yin haka?
Wato, na lura da irin halin da kika shiga ne a sakamakon rashin Usman. Na kula kin rasa jin daɗin rayuwarki. Kin kasa samun natsuwa. Ni kuma babu abin da na fi so illa in ga farin cikinki. Sanin kanki ne babu ta hanyar da mun bi domin mu samu mu dawo da ke kan hanya. Amma mun rasa inda za mu bullo miki. A ƙoƙarina na sama miki farin ciki, na ɓullo da wannan hanya. Na kuma ga hanya ce mai ɓullewa domin na ga kin fara samun farin ciki a ta wannan hanya.
To amma waye Nura?
Ba za ki san shi ba. Nura yaron ofis ɗina ne. Yaro ne ƙanƙani. Amma Allah ya hore mishi ilimi da basira da natsuwa domin maganganunsa sun girmi shekarunsa. Kuma da ike babu kusan abin da bai sani ba dangane da harkokin cikin gidana. To shi na sa shi ya yi haka. Amma ki yi haƙuri idan abin ya ɓata miki rai.
Ya zan yi da Umma?
Ummu, yau ne rana na farko da zan roƙi gafara a wurinki. Kuma yau ne rana na farko da zan roƙi alfarma a wurinki. Ki yi haƙuri Ummu, ki sassauta damuwarki. Ki yi biyayya ga Alhaji. Ki yi biyayya ga umarninsa. A yau ina ɗauke da taraddadi, jaddadin zama na amana a tsakaninmu. Na yi alƙawarin zama da ke a matsayin ƙanwa ba kishiya ba. Na gode ƙwarai da ƙauna da kika nuna mana tsawon lokaci. Na gode da zama na amana.
Na yi alƙawarin yin biyayya a gare ku duka, kuma na yi alƙawarin zaman amana a tare da ku. Amma sai dai na kasa sanin ya za a yi in sa zuciyata ta fara kallon Abba a matsayin miji.
Sannu a hankali za ki saba.
Gaskiya ne. To, ni ba ni da abin cewa illa dai in mana fatan Ubangiji Allah ya ba mu haƙurin zama da juna. Kuma Allah ya sanya gaba ɗayanmu nan abokanan arzikin juna ne. Bayan haka, Ummu, tashi mu je waje in nuna miki wani albishir da Hajiya ta miki. Mota ce ta saya miki. Ku za ku tashi.